Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Khadija ta riga ta gama cutata, ta ɗaura Asiya akan wata mummunan huɗuba. Ummi na, ki bani shawara, ya zan yi? Bana son na cutar da Asiya ko na gusar mata da hankali don kawai cikan burina. Ina so Asiya ta ci gaba da sona kamar yadda take a baya. In ga fuskanta da walwala ranar da za ta kasance cikin fada. Bana so ya zama kowa yana farin ciki, ita kuma zuciyarta tana cikin kunci. Ƙura mishi idanu Gimbiya Fadda ta yi. Shikenan Mahmud, tunda ka roƙi taimako na, zan taimaka maka. Abu na farko Mahmud, kunce yarinya da kai a rami. Sai ina ga kamar ba adalci ba ne. Shi kaɗai zai iya sa ta cikin damuwa. Za ta buɗe idanu ta ga babu wani mahaluki a tare da ita. Ya kake zato za ta kasance? Idan kai kana iya rayuwa kai kaɗai, to fa bil'adama ba su iya irin wannan rayuwar. In har zan baka shawara, to ka dawo da Asiya wajena da zama. Ummi kenan. Wannan roƙon taki ba zai samu ba. Idan baki manta ba, na faɗa miki akwai masu farautar Asiya kuma cikin ƴan uwanki. Bana so ya zama ni da kaina na yi sanadiyar kuɓucewar Asiya a hannuna. Tunda na riga na karɓo ta, ta dawo hannuna, babu wanda ya isa ya ƙwace ta. Soyayyar Asiya a cikin jini na yake, Ummi na. A yi haƙuri har sati 2 ya cika. Daga ran da aka yi mata wankan naɗi, Ummi, na samu ‘yanci. Bana kuma shayi ko fargaba akan duk wani mai tunkarar ta. Shikenan Mahmud, na ji bayaninka. Yanzu ka tashi mu je ka kai ni wajenta. A matsayina na mahaifiyarka, na san yadda zan yi na shawo kanta da kalamai masu taushi. Murmushi ya sake mata. Shikenan Ummi na. Kama hannunta yayi suka nufi bakin wannan rijiyar. Duban ta yayi. Ummi na, kin san ni da ke duk aljanu ne. Shiga wannan ramin babu tsaro hatsari ne ga rayuwarmu, domin za mu iya ƙonewa gaba ɗaya. Hannu ya sa cikin aljihun rigarsa ya ciro wata igiya. Ungo Ummi na, ɗaura wannan a hannunki. Karɓa ta yi sannan ta ɗaura a hannunta. Shi ma ɗauko nashi ya yi gami da ɗaure shi a hannu. Kama hannunta ya yi suka kutsa cikin rijiyar. Da mamaki Gimbiya Farda ta dubi wajen, domin tunda take a wannan dajin bata taɓa shiga waje mai hatsarin wannan ba. Suna isa ƙarshen rijiyar ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da hamdala wa Ubangiji da ya bata damar isowa lafiya bata suma ba. Kama hannunta yayi suka isa gadon da Asiya take. Cike da so da ƙauna Gimbiya Farda ta ƙarasa inda Asiya take. Shafo fuskarta ta yi a hankali, murmushi ta yi tare da duban Mahmud. Haƙiƙa na taya ka farin ciki ɗana, da samun wannan kyakkyawar iri a matsayin matarka. Dariya yayi da ya bayyana haƙoran shi waje. Na gode Ummi na. Iska ya hura a idon Asiya, take ta buɗe idanuwanta. A gigice ta miƙe gami da sa hannu a kai. Mahmud, ka yi wa Allah da manzansa ka mai da ni gidan iyayena. Mahmud, idan ba so kake na rasa raina ba, ka ji tausayina. Durƙusawa ta yi a ƙasa tana mai ci gaba da wani irin kuka kamar ranta zai fita. Take idanun Mahmud ya kaɗa zuwa ja. Cikin tsananin tashin hankali ya riƙo Asiya ya manna ta a jikin shi. Take ji nutsuwa yana shigar shi. Hannu ta sa da ƙarfin gaske za ta ƙwace jikinta, amma ina, karman wurin da ya ɗaure ta da sarƙa haka take ji. A hankali ya sa hannun shi a gadon bayanta yana mai shafawa a hankali. Don Allah ki kwantar da hankalinki my wife. Ki nutsu, ki sani ba cutar da ke zan yi ba. Jin kalaman Mahmud, take kamar garwashin wuta ƙara sautin kukanta ta yi. Sake ta Mahmud ya yi. Sake ta Mahmud, cewar Gimbiya Farda. Ba dan ya so bai sake ta. Jiyawa ta yi domin ta ga mai magana. Bata ɗauka Mahmud shi da wata bace. Kyakkyawar mace ta gani a zaune akan gadonta da ta sauko, fuskar ta ɗauke da murmushi. Take ta ji ƙaunar matan ta shiga ranta, domin da gani ita ba muguwa kamar Mahmud ba ne. Alamu sun nuna daga yanayin fuskarta. Katse mata tunani ta yi. Ƙara so ki zauna kin ji 'yata. Kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki haka Asiya ta tashi ta miƙe ta koma gaban Gimbiya Farda. Kamo hannunta ta yi ta zaunar da ita gefenta. Sun koyar da kai ta yi tana mai tsananin fargaba. Jikinta kuwa har yanzu karkarwa yake, domin idan ta ce hankalinta yana kwance ta yi ƙarya. Ki yi haƙuri Asiya Nasir, ki kwantar da hankalinki, ba cutar da ke za mu yi ba. Asiya, da muna da nufin cutar da ke da baki ganki a nan ba, amma tun da kika ganki cikin waje na alfarma haka, to ya kamata ki yi nazari. Hawaye ne ya gangaro idon Asiya. Don Allah baiwar Allah, ku maida ni gidanmu. Ki taimake ni yadda Allah ya taimake ki, ki maida ni gaban iyayena. Kama hannun Gimbiya Farda ta yi tana wani irin kuka mai shiga rai. Kau da kai Mahmud ya yi domin har zuciyar shi yake jin kukan Asiya. Duban shi Gimbiya Farda ta yi. Mahmud, barni da ‘'yata mu zanta. Ka je ka dawo anjima, insha Allahu zaka zo ka samu canji. Ka yarda da ni.
Ajiyar zuciya sauke, shikenan ummina, na gode miki da kulawa. Fita yana mai waigowa da fuska yana kallon Asiya, zuciyar shi na mishi tsananin ƙuna. Fadar mahaifin shi ya shige direct, jama'a ya samu cike a fadar da alamu suna tattaunawa akan wani al'amari ne, domin duk manyan garin ne a zaune a wajen. Shiga ya nemi waje ya zauna yana mai sauraron me ake tattaunawa, amma ƙasar zuciyar shi damuwa ce fal. Dago fuska yayi, fuskar ki Asiya, Gimbiya Farda ta faɗa. Share hawayen ki kin ji Asiya, za ki koma gidanku insha Allah. Ni da kaina zan mai da ke, amma sai kin bi duk wasu sharuɗan da zan gindaya miki. Suna na Gimbiya Farda, kuma na san kin samu labari na ko wajen Mahmud ko a wajen su Khadija. Ni ce mahaifiyar Mahmud. Zan taimake ki kamar yadda Khadija take da nufin taimaka miki. Ni ma hakan ce a zuciyata. Na yi alƙawarin yadda aka ci zarafi na aka zauna da ni cikin wannan masifa, insha Allahu ba zan bar ki zauna ba. Yanda suka fi ƙarfi na suka dawamar da ni a wannan daji suka riƙe ni, ba zan so ke sauya miki wannan, ba zan so su miki wannan yankan ƙaunar ba. Asiya, za ki koma gaban iyayenki, amma ba da hanzari haka ba. Ki sani kina cikin muguwar tsaro da idan kika yi yunƙurin guduwa za ki halaka. Wannan daji da kike gani cike take da muggan abubuwa marasa daɗin faɗi. Akwai baƙaƙen aljanu, akwai muggan naman dawa, sannan akwai munanan dodanni. In har suka ji ƙamshin bil'adama to sunan shigawa, domin sai sun cinye shi, ba za su bar ko ƙashi ba. Tun daga farkon wannan dajin har ƙarshen ta ba shi da daɗin faɗi Asiya. Ko mu aljanu tsoron ta muke, bare kuma a bil'adama. Kin ga ya zama wajibi a gare ki ki sa nutsuwa a zuciyarki kafin a san mafita. Shafa hannunta ta yi, Asiya, da ambato da kakkausar murya, ki ɗago ki kalli abin da zan gwada miki. Ɗago fuska ta yi tare da ƙurawa hannun Gimbiya Farda idanu. Tsoro ne da firgici suka taru suka addabi zuciyarta lokaci guda, ganin wani irin mummunan daji. Kin ga wannan hoto? Shine zanen da dajin nan da kike ciki. Ki yi tunani da kyau ta yaya ɗan adam zai iya tsira da daɗi. Idan kika zauna kika yi nazari, za ki san cewa kina cikin uƙubar rayuwa, baki isa kuma ki fitar da kanki ciki ba. Don haka matuƙar kina buƙatar tallafi, ya zama dole ki bada haɗin kai domin ki samu tsira. Kuma na yi miki alƙawari zan tseratar da ke idan har kin amince kin bi abin da zan faɗa miki. Share ƙwallon Asiya ta yi, na yarda da maganganun ki Gimbiya Farda, domin na samu cikakken tarihin ki wajen Sumate. Ta tabbatar min da cewa za ta taimake ki kamar yadda Sumati ta yi niyya. Dan za ki taimake ni kamar yadda Sumati ta yi niyya. Ido jazir Asiya ta ɗago ta dubi Gimbiya Farda. Insha Allahu zan kasance mai miki biyayya akan dukkan abin da kika sani, abin da kika sani, matuƙar hakan zai yi sanadin komawa ta gaban iyayena. Murmushi Gimbiya Farda ta yi, shikenan Asiya, ina so duk maganar da muka yi da ke ta zama sirri tsakanina da ke. Kar ki yarda mijinki ya sani, domin zai iya dagula min komai ya zama tarihi. Da farko ya zama dole ki saki ranki, ki gwada wa Mahmud cewar komai ya wuce. Ki gwada mishi cewar dama sanin rashin sani yasa kika amince da zancen Khadija. Duk wata soyayya da kike gwada mishi lokacin bai aure ki ba, ina so ki ci gaba da gwada mishi a yanzu, ko da ba hakan ba ne a zuciyanki. Ki yi mishi biyayya a matsayin shi na mijinki, domin aurenki yake. Matuƙar kika nuna wani abu, to komai zai iya wargaje mana. Daga zarar kin saki ranki aka yi miki naɗin sarauta a wannan yanki, daga lokacin zaki sami yanci. Ni kuma a wannan lokaci zan samu fawon da zan iya taimakon mu gaba ɗaya, tunda kin ga an kashe Sarki Abbas a lokacin. A wannan lokacin zan yi fito na fito da duk wanda ya nemi hana ni guduwa cikin wannan daji, ko da kuwa hakan zai sanadiyar bari na duniya. Ke ma a lokacin zaki gudu, domin zaman ki a dajin nan babu alheri. A kwana tashi dodon Baniskun zai sha jininki. Haka tsarin wannan yanki yake. Da fatan zaki amince da dukkan maganar da na zo miki da ita. Dafa kai Asiya ta yi, wayyo Allah na, ni kan na shiga uku, ina zan sanya kaina in ji sanyi? Umma, baba, kuwa farce ni. Hakika in ba wani lokaci, in ba wani iko na Ubangiji ba, na zo inda zan mutu. Ta ina zan fara fita a wannan daji? Kuka ta fashe da shi mai tsananin ƙarfi sosai. Gimbiya da take lallashin Asiya. Da ƙyar Asiya ta tsagaita da kukanta. Duban ta Gimbiya da ta yi, shikenan, na yi miki alƙawari insha Allahu zaki same ni mai dukkan bin umarnin da sharuɗan da kika gindaya min, in dai hakan zai sa na koma gidan iyayena. Amma idan na ce miki ina cikin nutsuwa, na yi miki ƙarya. Na tsorata da ganin zancen wannan zanen wannan daji. Na yi nadamar me yasa na biyan zuciyata na yadda da Muhammad ya bani zobe. Na san abin da zai yi sanadiyar mutuwa ta kenan. Ki yi haƙuri Asiya, komai zai wuce kamar ba yi ba.
Matuƙar kika bi ni sau da ƙafa, za ki samu abin da kike so, za ki ji daɗi, kuma za ki yi alfahari da ni na da yardar Allah. Share ƙwalla ta yi. Ba komai, na gode, Allah ya ba mu nasara. Jawo ta jikinta ta yi tana mai ci gaba da lallashinta. Sai da suka kai kusan mintuna 20 a haka kafin Asiya ta ɗago kai. Ummi, ina so zan yi sallah, rabona da sallah tun da na baro gidanmu, ki taimake ni ki bani damar yi. Murmushi Gimbiya Fadda ta yi gami da miƙewa. Hannunta ta sa ta shafa gurin ɗakin, garin ɗakin. Take wata ƙofa mai ta bayyana. Duban Asiya ta yi. Maza ki shiga nan, zaki samu komai da kike buƙata na wanka. Idan kin yi sai ki alwala ki zo ki sallah. Jiki babu ƙarfi Asiya ta miƙe ta nufi banɗaki. Baki buɗe ta tsaya tana kallon ikon Allah, domin tunda ta zo duniya da girmanta ba ta taɓa shiga banɗaki mai kyau irin wannan ba. Haka ta taka a hankali ta isa inda take zaton ruwa ne a wajen. Kunnawa ta yi, take ruwan ɗumi ya fara zubowa. Wanka ta yi sosai gami da ɗauro alola ta fito. Gimbiya Fadda tana zaune da alama nazari take yi. Miƙo mata kaya ta yi. In Asiya, maza sauya kayanki da waɗannan. Bata yi musu ba, ta karɓa ta koma ban ɗakin ta sanya su. Tsayawa ta yi tana kallon kanta a madubi, ganin yadda kayan suka karɓe ta. Zoben hannunta banda haske babu abin da yake. Bakin ciki ne ya ziyarci zuciyarta tunawa da ta yi a halin da take ciki. A hankali ta buɗe ƙofar ta fito. Da murmushi Gimbiya Fadda ta dube ta. Gaskiya ɗiyata, kina da kyau. Sun koyar da kai Asiya ta yi, bata ce komai ba. Ɗaukar mayafi ta yi ta tada sallah. Addu'a sosai ta yi akan Ubangiji ya ji ƙayyinta ya fito da ita daga cikin wannan bala'in da take ciki. Duk maganar da ake a fadan, hankalin Sarki Abbas yana kan Mahmud, domin tun shigowar shi ya fahimci akwai abin da ke damun shi. Shi yasa yi maza ya sallami kowa domin ya samu ya zanta da shi. Sai da wajen ya koma shiru kafin sarki ya dubi Mahmud. Daga nan ga akwai tashin hankali a tare da kai, ɗana, ina so ka sanar da ni me ya faru. Tabbas akwai abin da ke damuna, ranka shi daɗe. Ina mai tsananin baƙin cikin rasa ka da zan yi nan gaba kaɗan, wanda yana daga cikin abin da ya addabe ni ya saka ni a halin ha'ula'i. Sannan na biyu, matar da zan aura sam ta kasa sakin ranta ta zauna da ni a matsayin miji. Hankali na ya ƙi kwanciya, kullum cikin kuka take da magiyar maida ta gidansu. Ni kuma Allah ya gani ina ƙaunarta, na riga na ƙulla a zuciyata sai na rayu da ita. Wani dariya mai muni Sarkin Abbas ya yi. Wannan ai mai sauƙi ne. Akan me za ka tsaya kana wahalar da kanka? Ai ta riga ta shigo hannu, babu mahalukin da ya isa ya fitar da ita daga wannan daji. Kamar yadda na yi wa mahaifiyarka haka za ka yi mata. Zan so a kawo min ruwan mantau, za ka je ka bata ta sha. To ina mai tabbatar maka ta daina yi maka gardama, ko da ba ta so dole sai ta yi maka biyayya, kuma za ta kasance mai tsananin tsoronka kamar yadda Fadda take yi min. Ajiyar zuciya Mahmud ya sauke. Mai martaba, baka ganin babu wani matsala idan ta sha wannan ruwa a matsayin ta na bil'adama? Wani dariya ya sake bushewa da shi mara daɗin sauraro. Kana da matsala, ni na faɗa maka kar ka damu. Sannan kar ka bari mahaifiyarka ta san da wannan magana, domin za ta hana ka. Ni kuma burina bai wuce ga ka samu abin da kake so ko ta halin yaya ba ne. Don haka wannan shi ne kaɗai hanyar da za mu bi, Mahmud, domin cikar burinka. Sannan ya zama wajibi ka fito da matarka gobe domin ta je ta kai gaisuwa wa dodon Baniskul. Hakan shi zai ƙara mishi kaimi wajen gudanar da komai lafiya. Shikenan, insha Allah na karɓi shawarinka hannu biyu. A da na yi alkawari ba zan ba wa Asiya komai domin gusar da hankalinta ba, amma yanzu na karɓi jawabinka, matuƙar hakan zai sa ta ƙaunace ni kamar yadda Ummi take ƙaunar ka. Kuma insha Allah gobe zan fito da ita domin ta je ta miƙa gaisuwa a kogon Baniskul. Wani dariya ya sake fashewa da shi. Lallai na yarda cewa halina ka gada, Mahmud, ina kuma alfahari da kai. Haka ya bar fadar cike da farin ciki da tunani iri da kala. Sai da ya dan bata lokaci kafin mai tsayi kafin ya koma cikin rijiyar. Da mamaki yake kallon Ummi, ganin yadda ta shirya Asiya ta koma kamar ba ita ba. Ya fita ya batta a kiɗime. Take ji sanyi ya mamaye mishi zuciya. Miƙewa ta yi. Muhammad, dama kai nake jira ka dawo ka maida ni gida, domin na gaji da zama. Duban Asiya yayi da kanta yake ƙasa, amma fuskar ta a sake. Durƙusawa yayi gami da kama hannun Gimbiya Farda. Ummi, ban san da me zan gode miki ba. Hakika kin yi abin da ban yi zato ba. Ba komai Muhammad, ya zama dole ne na faranta maka rai domin ina buƙatar farin cikin ka. Asiya, ni zan koma, sai Allah ya sake haɗa mu a gari na biyu. Ɗago kai ta yi da murmushi. Na gode sosai, Ummi. Buɗe wata ƙofa suka yi ita da Mahmud suka fice. Ajiyar zuciya mai ƙarfi Hasiya ta sauke, wasu hawaye masu ɗumi suka sauka kan fuskarta. Tunanin mutanen gidansu kawai take yi Allah sarki baba da Umma, yanzu kuna can kun tsane ni saboda an riga an kaɗa ni faɗa da ku. Ina cikin wahala kuna tunanin na shiga duniya. Zafi kawai ta rinka ji, zuciyarta tana yi mata kamar zai fita. A hankali take shingida inda take, tuni baccin wahala ya ɗibe ta. Mahmud kuwa suna isa ɗakin Gimbiya da ya kamo hannunta suka zauna. Ummi na, wata basira kika yi amfani da ita haka kika jawo hankalin Asiya cikin sauƙi? Murmushi dai. Mahmud kenan, har yau kana bani mamaki. Kar fa ka manta ni aljana ce, babu ta hanyar da ba zan bi don cimma burina ba. Duk wani tugu da makirci babu wacce ba mu sani ba. Shi yasa na yi mata Mahmud, kuma ba na so ka tsananta tambaya akai, tunda na riga na yi maka aikin da ka saka ni shikenan. Ka je ka sami matarka, ni ina buƙatar hutawa. Murmushi yayi, shikenan Ummi na, ina mai tsananin godiya a gare ki. Miƙewa ya fice daga ɗakin cike da ƙaunar iyayen shi. Haƙiƙa samun irin Gimbiya Farda da Sarki Abbas matsayin iyaye abin gata ne. Kowannen su fafutuka yake domin ganin farin cikinsa. Yana jira inda Asiya take, ya samu ta yi bacci. Ƙarasawa inda take ya ɗauke ta cake haye da ita bisa gado. Kura mata idanu yana mai jin ƙaunarta a ran shi. A hankali ya hura wani iska a fuskanta. Buɗe idanu ta yi.